Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 22. Zahara. ‘Yan kai amarya sun isa lafiya kuma alhamdulillah sun samu tarba ta musamman daga ‘yan uwan barista. Zahra na rungume jikin Ummi sai kuka take yi, gwanin tausayi. Har zazzaɓin dole ya kama ta da yake da dare suka iso, yasa ba damar komawa ranar, dole su kwana. Gidanta ɗaya da uwar gidan barista, sai dai part ɗin kowa daban. Haka shi ma mai gidan part ɗin shi daban, wacce ke da girki ta je part ɗin miji. Uwar gida Maryama ita ma yau ta yi taronta, ƙawayenta ta tara manyan mata, suka zauna sai ya da habaici suke yi suna zagin dangin amarya da na ango. Bayan an natsa, Ummi ta ce ma wata ƙanwar Momi da ta zo biki, ya kamata su kai Zara gurin uwar gidanta, tunda dai gobe da sassafe za su ɗauki hanyar Mina. Haka ko aka yi, Ummi da Anti Jamila suka saka Zara a tsakiya suka nufi part ɗin Maryama. Falon dankame yake da ƙawayenta, ana zaune sai ciye-ciye da shaye-shaye suke suna yada habaici. Sun kunna spika sun ƙure balin waƙar Anti uwar gida na tashi. Somi na sawo kai waƙar kusa kiɗan antinmu uwar gida. Anti muna gaishe ki uwar gida. An buga an bar ki uwar gida. Allah gatan ki uwar gida. Kin ɗara su da maki uwar gida. Mijin kina ƙaunar ki uwar gida. Kuma ya miki maki uwar gida. Anti dole su bar ki uwar gida. Labule asirin ɗaki uwar gida. Ya masu sallama Anti Jamila ta riƙe baki tare da cewa to fa. Haka dai suka ɗaure suka ƙarasa bakin ƙofar suka yi sallama. Wata ƙanwar Maryama ne mara kunya ta zo ta buɗe, tana ganin su ta ja wani dogon tsaki kamar dogon bakinta zai tsinke. Sannan ta buga masa harara daga sama har ƙasa ta juya ta koma ciki. Sun kusa kwashe 10 minutes a tsaye, Anti Jamila sai buga tsaki take yi tana ƙari. Ummi kam sai haƙuri take bata, can dai ta gaza jurewa ta kama hannun Zara da na Ummi ta ce wallahi ba zai yiwu ba, ku zo mu wuce, sai ka ce wasu 'yan iska za su bar mu a tsaye. Shiru shiru fa ba tsoro ba ne. Cikin haka yarinyar ta ƙara buɗe ƙofar ta jefe su da wani wulaƙantaccen kallo kafin ta ce ku shigo, ta juya abinta. Anti Jamila ta ce Ummi su ba za mu shiga ba, mu wuce kawai. Ummi ta ce ba a yi haka ba Anti Jami, bari mu shiga tunda dai muke nema. Ba dan ran Anti Jamila ta so ba ta bi Ummi suka shiga. Hamshakiya Maryama tana hankice tana zuba mulki, ta ci kwalliya da wata uwar leshi kamar ita ce amaryar. Fuskar nan ta ɗau make up bajau, duk ƙawayenta sun ciccika kujeran falon, ba wani sauran guri da su Ummi za su zauna, kuma ba wacce ta niyyar ba su guri don su zauna ɗin, kuma ba wacce ta ce musu ƙala. Wannan lamari ya matuƙar ƙona ran Anti Jami, ji take kamar ta tanka, amma ta san in ta tanka rigima ne zai ɓarke. Ƙarshe a zo a ce dangin amarya sun bi uwar gida har ɗaki sun zage ta. Daga tsayen da suke Ummi ta ce bayan Allah sannunku. Shiru ba wacce ta tanka sai ma bin su da kallon banza da suke yi. Ummi ta sake cewa uwar gidan barista muke nema, mun kawo mata amarya ne. Daga bayan su suka ji wata hamshaƙi murya ta ce gani nan turmin tsakar gida nake sha lugudan mahassada. Uwar gida sarautar gida, ni ce ta fara, ni ce uwar 'ya'yan gida. Duk wata ƙaramar 'yar iska da ta auren mun miji wallahi na yi mata alƙawarin cin bura ubata. Da ƙafarta za ta fita ta bar min gidana da takalma a hannu don uban ubanta. Gidana daga ni sai mijina sai 'ya'yana, babu wata ƙaramar 'yar iska da ta isa ramin kura sai 'ya'yanta. 'Yan koranta ne suka ɗauki sowa tare da rangaɗa buɗa suka shiga jero mata kirari. Ummi tuni ranta ya gama ɓaci da wannan irin cin mutuncin da Maryama ta musu, amma matsayinta na babba kuma mai hankali da ilimi ya sa ta danne zuciyarta. Anti Jamila kam kasa haƙura ta zabga shewa tare da cewa ai wallahi Maryama kike kowa baki cika babban ƙwaruwa ba, tunda har kika yi saken da mijinki ya kalli wata mace a waje har ya so ta kuma ba da sadaki dan ya mallake ta ba. Inda kin cika babbar ƴar iska kamata yake hana a yi auren, ba wai bayan an yi ki zo kina cika wa mutane kunne da kuraren banza ba. Kuma Fatima Zara kainuwa ce da shan Allah, ta shigo gidan nan kenan ita da barista mace raba, sai dai ke ki fita ki bata fili tunda ke jaka ce wawiya mara hankali jahila kawai. Wai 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 jar ubanta. Na yan koran Maryama suka yi ta akan Anti Jami har da masu shan gabanta kamar za su take ta. Ita kuma mandiyan ma na zaune kafa ɗaya kan ɗaya, duk da zagin Anti Jamila ta mata ba ƙaramin dukan zuciyarta yayi ba. Ganin haka yasa Ummi saurin damƙar hannayensu ita da Zara suka bar fat ɗin cikin sauri. Suna shiga ɗaki Zara ta faɗa kan gadonta ta fashe da wani irin marayan kuka. Ako Anti Jami da ran take ɓace ta hau kanta da masifa. Tana ce ki zauna dai da wannan raguwar zuciyar taki, wallahi in baki tashi tsaye ba baƙar wuya zaki sha a hannun wannan yar iskar kishiyar taki. Shi yasa Batula ke burge ni kuma nake ɗasawa da ita. Wallahi ita ta biyo gida sak, kin zauna kina zubar ma kishiya hawaye sai ka ce ba jinin mu ba. Tun da wannan raguwar zuciyar taki.
Ganin abin na neman yin yawa ne yasa Ummi ta shiga kakkare Zara tana ba Anti Jama haƙuri. Ummi sai da ta raba dare tana ma Zahra nasiha da koya mata dabarun zama da kishiya. Take ta ji zuciyarta ya ɗan ƙarfafa, ga kuma hargagin Anti Jami shi ma ya taimaka. A haka suka kwana ran kowa a dagule. Washe gari ko kowa haske gari bai gama yi ba aka kawo musu motocin da zai mai da su Mina, don su suka buƙaci hakan. Haka Zahra ta wuni ita kaɗai ta ci kuka ta gode Allah. An kawo ta an bar ta ita kaɗai. Aure kenan, babu inda baya kai mace. Sai dangin barista da ke ɗan zuwa baki da suka zo biki daga nesa suna son su koma, shine suke ta zuwa ganin ɗakin amarya. Hankalin Zahra ya kwanta ganin yadda dangin miji ke son ta suna haba-haba da ita, sai da maganganu suke akan Maryama. Da alama kam ita da dangin miji ba sa ga maciji, ita ba ruwanta, murmushi kawai take bin su da shi. Abincin da daga can family house ɗin su barista ake ta kawo mata safiya, rana, dare, abinci mai rai da motsi. Ta ɗan takura ne ta bar shi kasancewar ba ta cikin yanayi mai daɗi. Sai wurin ƙarfe 9 barista ya shigo gidan, zuwa lokacin ba kowa don 'yan ganin ɗaki tun magariba ƙafarsu ta ɗauke. Cike da jin kunyar shi ta tsugunna har ƙasa tana gaishe shi. Ya ji daɗin hakan kuwa, tun da dama su Nufawa tambarin su kenan ladabi. Shi yasa take son ta fara koya tun da zafi-zafi dan ta saba tun wuri. Kar nan gaba ta zo ta samu matsalar zama da dangin shi. Hannunta ya kama ya miƙar da ita tsaye, ya zaunar da ita kan cinyar shi. Kunya kamar ta ce ƙasa ya tsage ta shige haka take ji. Murmushi yayi ya ce, "Bebin Adam, ba na son irin wannan gaisuwar tsakanina da ke in dai ba cikin mutane muke ba." Girgiza kai ce alamar to, ya sake cewa, "Kin ci abinci?" Nan ma dai da kai ɗin ta amsa mai. Murmushi ya ganin alamar duk a tsorace take da shi. Hannun ta riƙe suka nufi bedroom ɗinta. Alwala ce ta je ta yi a toilet, ba musu kuwa ta yi bayan ta fito shi ma ya shiga yi. Sallah ya ja su raka'a biyu, bayan sun idar ya kama goshinta ya yi addu'o'i. Miƙewa ya ɗauko mata kayan bacci a wardrobe ya ba ta, ce ta sanya, yana zuwa. Fita ya daga ɗakin zuwa nashi ɗakin don ya yi shirin kwanciya shi ma. Sai da ta gama saƙe-saƙen tasa ne ta sa ne ko kar ta sanya ma, ita ma fa gaba ɗaya a tsorace take. Kundin bala ta yi ta saka rigar don kar ya ce daga zuwanta har ta fara mai rashin biyayya. Tana sakawa ta haye gado ta kudindine cikin bargo. Sai da gama abin da zai yi kulle ko ina, dama ya riga ya salam Maryama. Tsiya-tsiya ma suka rabu, ba don ya kai zuciya nesa ba da ya shashshara mata mari da daddaren nan ma. Ganin ta kudindine a bargo ya sa shi sakin maskilin murmushi. Ya fahimci gaba ɗaya a tsorace take da shi, shi kam ba sauri yake yi ba, zai bi ta a hankali har sai ta saki jiki da shi tukunna zai kusance ta. Yiwuwarta dai ta zama mallakin shi. Hankalin shi ya kwanta, shi ba yaro ba ne ba, ya san yadda zai lallaɓa bar shi har ita da kanta ta miƙa wuya. Hawa gadon ya bayan ya kashe wutar ɗakin, jawo ta ya jikin shi ya rungume ta, gabanta ne ya shiga faɗuwa da ƙarfi har yana jin sautin shi kasancewar manne suke da juna. Bai ya kai mata a goshi tare da cewa, "Ki kwantar min da hankalinki baby, beban Adam. Babu abin da zan miki bayan haka, bacci kawai za mu yi mu huce gajiyar biki." Yana mai kai ce kafin ta shiga sauƙi ajiyar zuciya, hankalinta ya kwanta. Take bacci mai daɗin gaske ya kwashe ta. Ba dole ba Hajiya Zara an ji ɗumin jikin miji? Aslam. Zuwa yanzu jikin Aslam ya yi sauƙi sosai, har idan ba mutum ya sani ba, ba zai taɓa yarda ya yi wani ciwo makamancin wannan ba. Rama ce dai kawai ya yi, sai kuma hasken da ya ƙara. Hakan ko ba ƙaramin kyau ya ƙara mai ba. Washe garin ranar da aka miƙa amare ɗakin su, ranar Lahadi kenan, a ranar da aka bashi sallama daga asibiti, babu kowa a tare da shi a lokacin sai Abba. Bayan Abba ya gama biyan duk abin da ya kamata a biya, wani kilina ya harhaɗa musu kayan su zuwa motar Abba. Salama Aslam ya da Dr. James, nan ya ƙara bashi shawarwari game da yadda zai ƙara kula da kanshi don gujewa sake faɗawa irin halin da ya faɗa. Sosai ma Dr. James godiya, Abba na taya shi. Sannan suka kamo hanya. Lokacin da suka hau kan babban titi, Abba ya juyo kalli Aslam ya ce, "Na san kana da labarin ɗaurin aure ko?" Shiru Aslam ya kafin daga bisani ya amsa da i Abba. Abba ya ce, "To masha Allah, amarya tana gidanka tun jiya." Da sauri ya juyo kalli Abba jin abin da yake cewa. A zuciyar shi yana cewa wannan wani irin azababi ne, ba sai a bari ma a sallame daga asibitin ba tukunna a kawo ta. Tunanin shi ne ya katse lokacin da ya ji muryar Abba yana jeho mai tambayar, "Gidanka zan kai ka ko family house?" A zuciyar shi ya ce, "Gidana gurin uwarwa." A fili kuwa ya ce, "A'a Abba, a dai kai ni can gida na ƙara hutawa, na gaida Alhaji da gajiyar biki, in ya so zuwa dare sai na je can ɗin." Abba ya ce, "To ba matsala, hakan ma yayi kyau." Kafin ya ɗauki hanyar family house. Gidan har yanzu akwai sauran baƙi na nesa, duk da wasu sun ɗauki hanya yau da sassafe, yayin da wasu sai gobe za su wuce.
Abba na fakin ya buɗe motar ya fito. Abba ma fitowa ya kalli Aslam ɗin ya ce, "Ka je tsohon part ɗinka, ka yi wanka ka kimtsa, zan sanar ma mamin ku ka dawo ta haɗo ma abinci. Idan ka ci sai ka shiga ka gaggaisa da mutane, ka huta zuwa dare sai ka tafi gidanka kamar yadda ka ce." Aslam ya amsa da to Abba. Tsohon part ɗin sai nufa kamar yadda Abba ya umarce shi. Falon ba kowa sai dai akwai datti ba a kai ga gyarawa ba. Haurawa upstairs ya nufi tsohon ɗakin shi. Ɗakin na nan tsaf kamar yadda ya bar shi, sai dai ɗan ƙura da ya. Take ranar da 'yan sanda suka zo har ƙofar ɗakin suka tafi da shi ya faɗo mai a rai. In bai manta ba, rabon shi da ɗakin can ranar, kai gidan ma baki ɗaya. Yana wannan saƙe-saƙen gaban shi ya yanke ya faɗi. Wani mummunar faɗuwa sakamakon tunowa da Zi. Amma tunawa da abin da ta aikata mai ya sa take ya ji wani haushinta ya turnuƙe shi. Fataliya da lamarinta ya faɗa toilet ya haɗa ruwan zafi ya yi wanka. A ɗarare yake wankan kasancewar bayin ya kwana biyu ba a yi amfani da shi ba, duk ya yi ƙura, abinka da komai fari. Ji yake da zai iya da ya fara wanke toilet ɗin tukunna, to amma jikin shi ba ƙarfi, baya jin zai iya yin haka. Fitowa ya ɗaure da towel a ƙugun shi, wani ƙarami. Gaban miro ya tsaya ya shafe-shafen shi, wardrobe ya buɗe ya ɗauki ƙananan kayan saka. Take ya fito fes da shi, ana ciwo a yi muni shi Aslam wani kyau da haske ya ƙara yi, masha Allah. Daga bakin ƙofa ya ji ana sallama ba sai ya tambaya ba, ya gane muryar mami. Amsa sallamar ya nufi ƙofar ya buɗe, amsar tire hannunta ya tare da cewa sannu da ƙoƙari mami na. Murmushi mami ta sakar mai tare da ce mashi masha Allah my son, jiki yayi kyau, Allah mun gode maka. Bai ce komai ba sai murmushi da yake tabanta da shi. Ƙarasawa ta yar cikin ɗakin ta ɗauki kofi ta haɗa mashi tea, ta kuma zuba mai abinci. A plate ta tura mashi gaban shi, ɗaukar kofin tea ɗin yayi tare da cewa na gode mami na. Zama da shi mami ta har ya kammala cin abincin, ya ɗan ci sosai ba laifi. Bayan ya gama ta ɓallo mai magungunan shi ta bashi ya sha. Kallon mami ya ce mami na ba mu gaisa ba, ina wuni ya gida, ya aka je da jama'a kuma ya gajiyar biki? Mami ta ce my son alhamdulillah an yi taro lafiya an gama lafiya. Amare kowacce na ɗakinta, sai dai mu bi ku da addu'a Allah ba ku zaman lafiya. Da amin summa amin Aslam ya amsa. Mami ta sake cewa yanzu tun da ka ci abinci ka yi wanka ka sha magani ba kwanciya za ka yi ba, ka tashi ka je part ɗin momi ka gaishe ta, ka mata ban gajiya, daga nan kuma ka je ka gaida Alhaji Baba da Hajiya da ma sauran dangi da ke nan. Aslam ya amsa da to mami. Tare suka fito daga part ɗin mami ta nufi nata shi kuma ya nufi na momi. A falo ya tarar da mutane musamman 'yan uwan momi na nesa da suka zo. Bin su ya ɗaya bayan ɗaya gaida su, amsawa suka shiga yi cikin so da ƙauna da kulawa, suna kuma yi mai murnar auren da ya yi. Momi ba ta falon don haka bayan sun gama gaisawa ya miƙe ya nufi ɗakinta. Sallama ya a bakin ƙofar daga cikin momi ta amsa mai. Shiga ya yi zaune ya same ta bakin gado handset ɗinta riƙe a hannunta. Gamawar take nan da Ummi ta ce mata suna hanya sun kusa isowa. Zama ya a gabanta sannan ya shiga gaishe ta da mata gaisuwar gajiyar biki. Amsa mai ce tana bin shi da kallo sannan ita ma ta tambaye shi jikin shi. Ya amsa mata da cewa da sauƙi. Shiru ne ya ratsa ɗakin na wasu sakanni kafin momi ta katse shirin da cewa Aslam. Ɗagowa ya kalle ta don mawuyacin abu ne momi ta kira sunan shi haka. Ci gaba ta yi da cewa a baya ka aikata babban kuskure wanda ya sa muka yi fushi mai tsanani da kai. To amma yanzu alhamdulillah komai ya wuce. Ka nemi afuwar waɗanda ka ɓatawa kuma kowa ya yafe. A yanda lamarin ya sauya lokaci ɗaya ma ba ƙaramin abin mamaki ba ne, amma ba a mamaki da ikon Allah. Abin da nake so na gaya maka shine Aslam ga zaɓi na Alhaji ya kuma maka a karo na biyu. Duk da ya san da maganar amma jin ta daga bakin mahaifiyar shi sai da gaban shi yanke ya faɗi. Kamar yanzu ne ake gaya mashi batun. Ji yayi kamar ma ya ce ma momi wace ce ita, amma ba hali dan babu yar haka a tsakaninsu. Ci gaba momi ta da cewa Allah ne ya mallaka maka ita ba wayanka ko dabararka ba ne. Mu ma iyayenka ba iyawarmu ba ne. Haka ma Alhaji dan Allah ma Aslam ka riƙe ta amana, marainiya ce gaba da baya. Mu ne gatanta, kai ne gatanta, Allah ne gatanta. Kar na ji kar na gani, ka kula da haƙoƙinta da Allah ya ɗaura maka. Ka wanzar da farin ciki a duniyarta, kada ka kuskura ka bari ruwan hawaye su kwaranya daga idaniyarta. Ka wanzar da murmushi a kan fuskarta, ka maye mata gurbin iyayenta da ta rasa, kamar yadda muka maye mata a lokacin da take a gabanmu. Aslam kam duk abin da mami ke faɗa shiga kawai suke yi a right su fita ta left. Jin ta kawai yake shi a duniya akwai macen da ta isa mata duk waɗannan abubuwan da momi ta lissafo in ba Husna ba. Ya dai ji zai sauke mata haƙoƙinta da Allah ya ɗaura mai, amma batun farin ciki, murmushi waye waye sai dai ta yi haƙuri da shi. Tunanin shi ya katse jin momi na cewa shikenan Ni dai iya abin da zan iya gaya maka kenan. Je ka, Allah ya maka albarka kai da 'yan uwanka, Allah kuma ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Addu'o'i Momi ba ƙaramin faranta mai rai suka yi ba. Take ya shiga amsawa da amin summa amin, kafin daga bisani ya shiga kwasar godiya. Daga faɗin Momi faɗin Alhaji Baba ya je, suna tare da Hajiya Mama. Aslam ya yi matuƙar mamakin ganin yau Alhaji Baba ya sakar mai fuska, ya amsa gaisuwar shi cikin kulawa. Idan ba ƙarya idanun shi suka mai ba, kamar har da murmushi ma ya ga ya ɗan mashi. Gaishe su ya shiga yi cike da ladabi da girmamawa. Bayan sun amsa ya musu ban gajiyar biki kafin ya miƙe ya koma kusa da Hajiya Mama, ya zauna ya kalle ta ya ce, "Madan, ya aka yi ne?" Ta ce, "Gawa ta kira mi idan ka kenan, wai lalle Asma'u ta cire tuta. Wanwar ta kai maza ƙasa tana daga zaune miƙe da ƙafafu. To Allah dai ya baku zaman lafiya." Ga mamakin sa jiye Alhaji Baba ya ce, "Wannan ne maza? Rago zozo dai kawai, ragon maza." Hajiya Mama ta yi dariya tare da cewa, "Ai kai ga gado." Hararar wasa ya watsa mata cikin dariya ta ce, "Bar wani harare harare, ko kuma yanzu na tara 'yan jikokinka na ba su tsohon tarihinka su ji yadda Aslam ya gado wannan ragwanci." To masu saurare.